Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gwarzon Sadauki kashi na shida. Idan mai sauraro yana biye da mu, a shirin da ya gabata mun tsaya in daidai inda muke baku labarin faɗan da Ilela ta gwabza da shugaban dakaran samame wanda har ya yi mata rauni a cinya. Bayan sun bar gurin ne Ilela ta faɗi sumammiya sakamakon jinin da ya ɗebe ta. To yanzu cikin yardar Allah za mu ɗora. Lokacin da Ilela ta farfaɗo daga suman da ta yi, sai ta tsinci kanta a wani wuri mai ni'ima kusa da wata ƙorama mai gudana, ga tsirrai kala-kala a wajen gwanin ban sha'awa. Ko da ta dubi raunin cinyarta, sai ta ga an ɗinke shi kuma an shafa mata magani. Sauran abokan tafiyarta ga su bakwai ga su can a gaban ƙorama sun tsugunna suna wasa da ruwa, Nazima ce kaɗai ba ta cikinsu. Kawai sai Ilela ta ji motsin tafiya a bayanta, cikin zafin nama ta zaro takobinta da ke ajiye a gefenta ta juya da sauri, sai ta ga ashe Nazima ce ta taho gare ta ɗauke da wani ɗan ƙaramin kasko da wani abu a ciki yana tururi. Ilela ta yi ajiyar zuciya lokacin da ta ɗauko kufen takobinta ta mayar da shi ciki. Kuma Nazima sai ta zo ta zauna dab da ita, sannan ta miƙa mata kaskon ta ce, "Ungo, wannan magani ne na dafin makamin da ya yi miki rauni, maza ki shanye shi, in ba haka ba kuwa wannan raunin naki ba zai taɓa warkewa ba." Da jin haka sai Ilela ta karɓi kaskon da sauri ta kafa a bakinta ta kama sha. Duk da cewa maganin dafaffe ne yana da zafi har yana ɗan ƙona mata harshe, sai da ta shanye maganin tsaf sannan ta ajiye kaskon a ƙasa. Nazima ta dube ta cikin murmushi ta ce, "To ƙawata, ni ma ina mai baki shawarar da kada ki sake ki sake yin wannan ganganci. Tabbas kowa a cikin ya gamsu cewa ke jaruma ce ta ƙwarai mai ban al'ajabi, amma ki daina wasa da rayuwarki akan wannan aikin banzan da muka fito yi. Tunda dai wanda muka fito nema ba jininki ba ne, ko mu same shi ko mu rasa shi, ba mu da wata asara face kwaɗayin ladan da za a biya mu. In ma ban da buri irin na ɗan adam, ai ko wannan dukiyar da aka bamu ta somin taɓi, ai ta ishe mu rayuwar duniya." Lokacin da Nazima ta zo nan a zancenta, sai Ilela ta ƙyalle-ƙyalle da dariya, al'amarin da ya yi matuƙar baiwa Nazima mamaki kenan. Ta dube ta ta ce, "Menene dalilin yin wannan dariyar taki?" Ilela ta yi ajiyar numfashi sannan ta yi murmushi, sannan ta ce, "Ya ke ƙawata, ki sani cewa amfanin hankali aiki da shi. Ina so ki sani da cewa ga baki ɗayan dakarun sumaman da ke cikin dajin nan yaran Sarki Marhat ne, zamansa suke yi, shi suke yi wa aiki. Kawai raina mana hankali aka yi." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnike Nazima, ta dubi Ilela cikin alamun rashin yarda, ta dube ta ta ce, "Mecece hujjarki ta faɗin hakan?" Ilela ta sake yin ajiyar zuciya ta ce, "Kada ki manta cewa dakarun sumaman nan da na yi faɗa da shugabansu 'yan fashi ne, babu abin da suke so sama da kuɗi. Menene dalilin da ya sa ba za su caje mu ba su kwashe dimbin dukiyar da muke ɗauke da ita? Ina mai tabbatar miki da cewa sun sani cewa dukiyar da ke tare da mu ta ubangidansu ce, shi yasa ba su neme ta ba, kuma sun sani cewa muna ɓoye da ita a jikinmu. Wanda muke nema kuwa tuni ma an kashe shi, an binne gawarsa a wani waje. Kawai an yi amfani da mu ne domin a kawar da hankalin mutanen birnin Misira, domin a yarda cewar sace Yarima Ansar aka yi, tun da gashi an zaɓo dakarun da za su tafi neman sa. Ƙarshe mu ma duk kashe mu za a yi. Kin ga kenan dole mutanen Misira su haƙura da zancen Yarima Ansar. Sarki Marhat ya kashe ɗan uwansa Yarima Ansar ne saboda shi ne kaɗai magajin karagar mulkin Misira, kuma shi ne ya fi cancanta da karagar mulkin a halin yanzu bisa irin mulkin zaluncin da ake gudanarwa. Don haka ya zama wajibi mu takwas ɗin nan mu zauna mu yi tunanin mafitar mu a asirce ba tare da wacce mai hular ƙarfen ta sani ba. In ba haka ba kuwa ɗayar mu ba za ta koma Misir a raye ba." Sa'ad da Ilela ta zo nan a jawabinta, sai da Zima ta dube da cikin yanayi na tsoro da waswasi ta ce, "Ta yaya zan iya gamsuwa da duk waɗannan abubuwa da kika faɗa mini? Kuma ki yi sani cewa ko yaya mai hular ƙarfe ta gano cewa akwai wani abu da muke shirin yi, tamu ta ƙare." Ilela ta ce, "Na san da hakan, amma zan tabbatar miki da duk abin da na faɗa gaskiya ne. Mai hular ƙarfe ta san komai, kuma da ita aka haɗa baki domin a kawar da mu, saboda ko da a ce mun samo Yarima Ansar a raye mu mai da shi Misira, Sarki Marhat ba zai iya cika alkawarin da ya yi ba na ba mu ragowar ladanmu." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Ilela da Nazima suka ga mai hular ƙarfe ta juyo.
Baya ta kalle su daga can bakin gaɓar ƙoramar. Wani irin kallo ta yi musu na zargi. Don haka sai ta miƙe tsaye ta baro ragowar abokan tafiyar su shida ta taho wajen su Ilela. Da isowarta sai ta zauna dab da su ba tare da ta kalle su ba, sai ta ce, "Wai shin hirar me kuke yi ne yanzu?" Carab sai Ilela ta ce, "Muna magana ne akan haɗarin da ke cikin wannan aiki da muka fito da kuma yiwuwar kasadarmu." Mai hular ƙarfe ta yi murmushi ta ce, "Ai ga dukkan alamu muna da nasara, musamman da na ga irin ƙwarewarki a yaƙi. Ban taɓa zaton cewa za ki iya samun nasara akan wancan shugaban dakarun ba." Lela ta numfasa ta ce, "To ai wannan somin taɓi ne kawai. Kada ki manta cewa shugaban dakarun ya gaya mana cewa rukunin dakarun sumame na biyu sun fi su komai. To ta yaya kuma rukuni na uku, na huɗu, na biyar da shida za su kasance? Kin ga kenan babu ta yadda za mu iya tsallake su har mu karɓo Yarima Ansar." Mai hular ƙarfe ta ce, "To, amma ai ya gaya mana cewa za mu riski Yarima Ansar a hannun rukuni na biyu tunda bai fi kwanaki 3 da zuwa hannunsu ba." Lela ta ce, "Dan har muka riski Yarima Ansar a hannun rukuni na biyu, na rantse da darajar iyayena zan kashe kaina, maganar banza ce da ƙarya, kuma ke munafuka ce. Da ke aka haɗa baki domin a kashe mu gaba ɗaya. Ki faɗa mana gaskiyar al'amari ko kuma a yi ta ta ƙare a nan wajen. Wace ce ke? Ki bayyana mana kanki in ba munafurci ba, me yasa har yanzu kin ƙi yarda ki cire hular ƙarfen da take kanki domin mu ga fuskarki?" A lokacin da Ilela ta fara wannan furuci, ɗaga murya take yi a kuma a fusace take yin maganar. Domin haka sai sauran abokan tafiyar tasu da ke can bakin ƙoramar a zaune sai hankalinsu ya tashi, suka taso daga bakin ƙoramar suka zo gabansu suka tsatsaya, saboda duk sun ji abubuwan da Ilela ta faɗa kuma zuciyarsu ta gamsu da abin da ta faɗa ɗin. Saboda shi mara gaskiya ai ko a cikin ruwa gumi yake yi. Gashi a zahiri mai hular ƙarfe ta kasa kare kanta, ta yi shiru kuma ta kasa cire hular ƙarfen da ke kanta, sai kawai ta ƙura wa Ilela idanu tana tunanin matakin da ya kamata ta ɗauka. Tsawon daƙiƙa 25 mai hular ƙarfe bata ce komai ba kuma bata yi komai ba. Ko daga nan haka sai Ilela ta dubi Nazima da sauran mayaƙan shida ta ce, "Ku juya ku koma da baya zuwa inda muka baro dawakanmu. Ni kuma ba zan bar nan ba har sai wannan shugabar tamu ta buɗi baki ta yi magana. Abin da nake so da ku shine ku yi gudun ceton ranku, kuma kada ku kuskura ku koma cikin birnin Misira, domin kuna zuwa za a kama ku, ko dai a kashe ku ko kuma a kama ku a kai ku kurkuku a yanke muku ɗaurin rai da rai domin kada ku tona asirin sarki. Ita kuma wannan shugaba tamu idan ta ƙi min magana zan yaƙe ta, ko ni ko ita, dole ne ɗayarmu ta mutu a nan. Maza ku bar nan wajen." Ko da jin haka sai mai hular ƙarfe ta daka wasu Nazima tsawa ta ce, "Idan ɗayar ku ta kuskura ta yi tafiya taku ɗaya daga nan, take za ta zama gawa. Lalle ku bi umarnina, ku sani cewa duk abin da wannan mara kunya ta faɗa zargi ne ba gaskiya ba." Nasima ta yi caraf ta tare numfashin mai hular ƙarfe ta ce, "Alamomin munafurci sun tabbata a tare da ke, kuma a cikinmu babu wata jaruma mai basira da sa'a kamar Ilela. Don haka mu mun amince da shawarar da ta bamu, kuma duk umarnin da ta bamu shi za mu bi. ‘Yan uwana, ku zo mu tafi kawai." Nazima na gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye zumbur. Su ma sauran mayaƙan bakwai sai suka miƙe da hanzari, su bakwan suka ruga da gudu zuwa baya, amma kuma sai suka rinka zubewa ƙasa sakamakon ruwan kibiyoyi da aka harbo musu. Nan take mayaƙan bakwai suka zama gawa. Nazima ce kaɗai kibiya ta soke ta a kafaɗa ta baya ta faɗi ƙasa, amma kafin a ƙara harbo mata waɗansu kibiyoyin tuni ta sake miƙewa zumbur ta falfala da azababban gudu zuwa cikin jeji ta ɓace a cikin duhun duhuwoyi. Al'amarin jaruma Ilela kuwa, ko da ta ga an harbo kibiyoyin an kashe abokan tafiyar ta guda shida, nan take sai ta yi ta suri garkuwarta da takobinta ta shammaci mai hular ƙarfe ta gabza mata naushi a ka da garkuwar. Saboda ƙarfin naushin sai da mai hular ƙarfe ta hantsila da baya ta rinka murginawa a ƙasa zuwa can inda ƙoramar nan take. A lokacin ne aka ci gaba da harbo Ilela kibiyoyi, amma sai ta dunkule jikinta waje ɗaya ta kare jikinta da garkuwarta. Sai da ta ji kibiyoyin sun daina dira akan garkuwar tata, sannan ta miƙe tsaye zumbur ta falfala da masifaffen gudu zuwa cikin dajin Haris Salas, ta bi hanyar da Nazima ta bi. Haka dai ta ci gaba da gudu ba waige, amma sai ta ci gaba da ganin ruwan kibiyoyi, wasu suna wucewa ta samanta, wasu ta gefenta. Kawai dai Tsananin sa'a ne da nisan kwana suka sa ko kibiya ɗaya bata soke ta ba. Bata daina ganin ruwan kibiyoyi ba masu kawo mata hari har sai da ta shafe sama da rabin sa'a tana gudu. A wannan lokaci ne ta yi tuntuɓe ta faɗa ƙasa, ta rinƙa murginawa a ƙasa da gudu. Bata ankara ba sai ji ta ta faɗo ƙasa cikin wani rami mai tsananin zurfin gaske. Don haka sai ta kurma uban ihu a lokacin da ta saddakar da cewar ajalinta ya zo. Ba zato ba tsammani sai ta ji ta fanjama, ashe a cikin ruwa ta faɗo. Ko da ta nutse zuwa ƙarƙashin ruwan, sai kanta ya bugu da jikin wani dutse, nan take ta suma. Hakika mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Maimakon Ilela ta ci gaba da nutsewa zuwa ƙasan kogon da ta faɗa, sai gashin kanta ya nannaɗe a jikin jelar wani ƙaton kifi da ya zo giftawa ta da gudu. Ai kuwa sai ya janye ta ya tafi da ita yana ta gudu har sai da ya iso gaɓar kogin, sannan gashin kan nata ya warware daga jikin jelar kifin, kuma sai ambaliyar ruwa ta hankaɗo ta waje jikin rairayi. A wannan lokaci alfijir ya keto, an fara wata irin iska mai ƙarfi da sanyi. Wannan iska ce ta sa Ilela ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, ta miƙe zaune a firgice, sannan ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ko da ta ga inda take, sai ta tuno lokacin da ta yi tuntuɓe ta faɗo ƙasar rami, ta kalli kogin da ke gabanta kuma ta hango nisan da ke tsakanin gaɓar kogin da can, sannan ramin da ta faɗo, sai ta cika da tsananin mamaki. Yaya aka yi na ƙetare wannan kogin har na ƙaraso zuwa nan? Amsar da Ilela ta kasa ba wa kanta kenan, amma sai wani abu ya faɗo mata a rai, ta ce duk yadda aka yi suma ta yi sa'ad da ta faɗo cikin kogin nan, kuma akwai yiwuwar cewar igiyar ruwa ce ta kaɗo ta ta kawo ta nan, ko kuma wata dabbar ruwan ce ta janyo ta ta kawo ta nan ɗin. Gama ayyana hakan ke da wuya, sai ta hango ƙyallin wuta a can nesa sosai bayan wani dogon dutse da yake har a sannan gari bai yi haske sosai ba. Lela ta miƙe tsaye ta kama sanda ta nufi inda wannan haske yake. Sannan a hankali ta kusanci wajen, sai ta fara jiyo sautin muryar mutane da yawa suna ta hira. Sai da ta matso dab da su, sannan ta laɓe a bayan dogon dutse ta kasa kunne tana sauraron hirar da suke yi. Kawai sai ta gane cewa ai waɗannan mutane ba wasu ba ne face rukunin dakarun sumame na biyu, kuma shugabansu ne yake cewa ya zama wajibi mu yi shiri mu bi bayan mayaƙan nan mata waɗanda suka rage ba su mutu ba. Kun sani dai labari ya riske mu cewa a cikinsu akwai wata shaiɗaniyar da ta fi shugaban rukunin farko iya yaƙi, har ma ya ajiye muƙaminsa ya bar dajin nan. A halin yanzu yaransa sun kashe mutum shida daga cikin mayaƙan matan. An harbi ɗaya da kibiya a kafaɗa amma ta tsere, an neme ta an rasa. Ita ma wannan hatsabibiyar cikin nasu ta gudu ba a ganta ba. Barita ce ta kawo mana wannan labarin, kuma tana cikin dajin nan tare da wasu daga cikin dakarun rukuni na uku suna farautar ita hatsabibiyar jarumar. Lallai duk inda take sai sun cin mata. Yanzu tunda mun yi kalaci, sai ku tashi mu hau dawakanmu mu ruga zuwa can wajen dajin nan domin mu cimma mayaƙiyar da aka harba da aka faɗa kafin ta isa birnin Misira, saboda Sarki Marhat ya ce lallai kadda a barta ta fita a raye. Za mu bar mutum ɗaya jal ya yi gadin komai namu da ke cikin wannan kogon dutse. Gama faɗin haka ke da wuya sai shugaban dakarun sumame na biyu ya miƙe tsaye, su ma sauran yaran nasa sai suka miƙe gaba ɗayansu. Nan take suka ɗebi makaman yaƙinsu suka hau kan dawakai suka bi hanyar da za ta fitar da su daga cikin dajin gaba ɗaya. Suka bar badakare guda ɗaya jal zaune a ƙofar kogon dutsen yana gadi. Sai da Ilela ta tabbatar da cewa waɗannan dakaru sun yi nisa da tafiya, sannan ta ci gaba da tafiyar sanda har ta iso bayan wannan badakare da aka bari gadi, bai ji motsinta ba. Kawai sai ta sa hannayenta biyu ta kama kansa, ta marɗe masa wuya, ta yar da gawarsa ƙasa. Cikin hanzari ta cire tufafin badakaren ta sauya nata, kawai sai ta ɗauki gawar ta jefa bayan wasu tsaunuka yadda babu mai ganinta. Nan take Ilela ta ɗauki makamin yaƙin badakaren da ta kashe, ta kwance dokinsa, ta haye kuma ta juya da baya ta nufi hanyar da ‘'yan uwansa suka bi. Maimakon Ilela ta bi sawun dawakan dakarun, sai ta bi ta hanyar daban wacce za ta iya shan kansu, ta ci gaba da yi wa dokin ta ƙaimi. Ashe wannan hanyar da ta bi a nan ne ragowar rukuni huɗu na dakarun sumame suke, kuma kowane rukuni sansaninsu daban. Tabbas zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzu ana shaho sai yayi. Da gudu bisa doki Ilela ta rinka wuce sansanin dakarun sumaman har guda huɗun, Sai dai kawai da ta ɗaga musu hannu su ɗaga mata, babu inda aka tsayar da ita. Dalili kuwa shine tana sanye da kakin dakarun sumame na biyu da kuma irin kayan yaƙin su a jikinta. Da yake gaba ɗaya rukuni shidan sun san junansu kuma sun san kalar tufafinsu da makamansu, saboda haka ta tsallake bincike. Haka dai Ilela ta ci gaba da gudu bisa dokinta ba sassauci har sai da rana ta ƙwalle. A daidai lokacin ne ta iso iyakar dajin birnin Misira. Kawai sai ta hango Nazima a guje bisa ƙafafunta, ga dakarun sumame a bayanta bisa dawakai, su ma a guje suna ƙoƙarin cin mata. Amma saboda ƙarfin gudun nata sun kasa cin mata. Har zuwa wannan lokaci akwai kibiya soke a kafaɗar Nazima, bata cire ta ba. Amma saboda juriya da jarumtaka ta ƙi yarda dakarun sumame su cin mata. Saura bai fi taku 5 ba wani badakare ya cimma Nazima, har ma ya kai mata sara da takobinsa, ta sunkuya ya sari iska, sai ta daka tsalle ta tsallake iyaka ta faɗa cikin yankin birnin Misira, ta faɗa ƙasa rub da ciki. Ko da ganin haka sai dakarun sumame suka ja linzamin dawakansu suka juya da baya suka koma inda suka fito. Duk wannan abu da yake faruwa, Ilela ta ɓoye a cikin duhuwar ciyayi tare da dokinta tana kallo har dakarun sumame suka zo suka wuce ta kusa da ita, amma ba su ganta ba. Ita kuwa Nazima, ko da ta ga dakarun sumame sun haƙura sun koma da baya zuwa cikin daji, sai ta yunƙura da nufin miƙewa tsaye ta nufi cikin birnin Misira. Kawai sai ji ta yi an make ta da ta baya, nan take ta silale ƙasa sumammiya. Ba wani abu ne ya make ta ba face jaruma mai hular ƙarfe. Kawai sai ta sunkuya ta ɗauke ta ta ɗora ta akan wani doki da ta zo da shi, sannan ta hau dokin ta kaɗa shi ta nufi hanyar da za ta kai ta inda kurkukun mata yake na birnin Misira. Lokacin da Ilela ta ga abin da ya faru ga Nazima, sai ta kaɗa dokinta ta nausa wani ɓangare daban na dajin. A can cikin dajin ne ta rabu da dokin kuma ta cire tufafin da ke jikinta na dakarun sumame ta sanya nata, kuma ta rufe fuskarta, sannan ta sake dawowa ƙofar birnin Misira ta shiga cikin gari. Sai da Ilela ta shafe kwanaki 13 a ɓoye a cikin birnin Misira, sannan ta yi shiri rana ɗaya ta yi ƙundumbala ta haura gidan sarkin Misira da tsakar dare domin ta kashe shi. Wannan shine sanadin da ya sa aka kama ta, aka jefa ta cikin keken doki, aka kai ta kurkukun mata na birnin Misira. To masu sauraro, da fatan za ku yi mu afuwa, zan tsaya a nan. Mu kasance tare da ku a shiri na gaba. Madalla da kasancewa tare da mu a tashar mu mai albarka mai suna Tafarki TV. Godiya ta musamman ga marubucin wannan littafi, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.